الحمد لله الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى الجزاء. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
يو muna biyu ne ga watan Rajab, hijira ta babba dan babba farin jaka da annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1444, wanda daidai da 27, a 24 kai ga watan 1 shekara 2023, a wannan masallaci na ɗan Fodiyo a wannan unguwa ta Sunusi cikin wannan gari namu na Kaduna, inda muke gabatar da karatu cikin littafin Asalibul Mujrimina fi Tasaddi li Da'awatil Mursalina wa Aqibati Zalika, ma'ana uslubi na mujrimai masu fada da addini wajen fito na fito da da'awar annabawa da kuma ƙarshen yadda lamari yake zama tsakanin annabawan da waɗanda aka ɗauki ba daɗi da su. Don haka ya zamanto wannan shine majalisi na 14. A tafiya ta afko mana wacce take babu shiri, sai muka yanke majalisin ba a yi ba kwana sati biyu. Da haka mun dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Wanda suke da littafi a hannunsu idan suka duba za su gani a shine a shafi na 41 daidai. Idan mutane ba su manta ba cewa malam yana magana a baya sababin da ke kawo ɗauki ba daɗi tsakanin ƙarya da gaskiya, wanda malam ya faɗi sababi na ɗaya shine hassada, sai kuma zalunci ya biyo baya. Na biyu shine girman kai. Na uku neman ɗaukaka a doron ƙasa. Na huɗu mutum yana da wani matsayi da wata daraja yana ƙoƙarin su ya tsare su. Sannan na biyar al'asabiya al-muqita. Sannan na shida akwai at-taqlidul a'ma, rufe ido biye kana bin wasu mutane. Na shida akwai Musa abu bayan kasancewa abin gaskiya ne. Na bakwai kenan. Na takwas akwai alhifadu alal ma'aluf, tsara abin da mutane suka saba da riƙo da abin da yake na al'ada ne wacce ta saba ma addini. Na tara akwai at-ta'alluqu bid dunya, ratayuwa da duniya da kuma yadda da ita da ruɗuwa da abin da yake na jabu ne nata wanda yake na ƙarya. Sannan na goma akwai al-iqtiraru bil amwali wal aulad, ruɗuwa da dukiya da 'ya'ya. Na 11 shine karatu hiyatul haqqin gaskiya, kamar yadda muke ganin yanzu abin yana faruwa a wannan duniyar da muke ciki. An fahimta ai, wani ya san abin da ka faɗa gaskiya ne, amma saboda ƙin gaskiya. To na 12 shine at-tughyan, kamar yadda zai zo ya bayani a can cewa huwa mujawazatul haddil mashru, shine wuce gona da iri wanda aka shar'anta, alladhi haddahu Allahu azza wa jalla, wanda Allah ya iyakance. To duk lokacin da aka samu wuce gona da iri ga abin da aka shar'anta, Allah ya sa doka ya ce kada a tsallaka, wasu su zo su tsallaka ta, to shikenan an riga an samu matsala sai dai da hali. Shine ya ce sani ashara at-tughyan. At-tughyan dai amfani a nan gurin da shi masdar ne na fi'ilin wato daga, wato ya tsaga, masdar ne. Da haka akan ce tsaga ya tsaga, masdarin akan ce tsagayu, sannan akan ce tsaguyanan. Ina fata an fahimta. Da haka akan ce tsagal ma'u da ma'anan fada, idan ruwa ya kwarara, da ma'anan irtafa'a. Shine abin da Allah ya ce inna lamma tagal ma'u hamalnakum, shine fada wartafa'a, lokacin da ruwan ya kwarara Ya zamantu ya ɗaukaku, ya wuce haddin da aka sani ruwa yana tsayawa, domin ruwa ne wanda Allah ya ce fa fatahna abwaabas sama'i bima'in munhamir wa fajjarna al-arda uyunan faltaqa al-ma'u ala amrin bi qad qudir. Sannan akan ce tagal hakimu shine tajabbara wa asrafa fi zulmi, idan ya zamantu ya zama ɗan kama karya, ya wuce gona da iri wajen zalunci, shine jara. Wanda za mu ga cewa akan wannan ne Allah ya faɗa akan Fir'auna a gurare ya kai guda uku cewa Fir'auna ya yi ɗagawa, ya wuce gona da iri. Ya faɗa a cikin Suratu Taha har gurare guda biyu cewa Fir'auna ya yi ainihin wato ɗagawa, ya faɗi wannan a kansa, da kuma cikin Suratun Nazi'ati. Cikin Suratu Taha ya ce izhab ila fir'auna innahu taga, sanda ya fara faɗa ma Annabi Musa shi kaɗai ko ya ƙara faɗa musu su biyu, ya ce izhaba ila fir'auna innahu, kaga nan su tafi su nawa? Shi yasa suka ce qala rabbana innana nakhafu an yafruta alaina aw an yataga, saboda dama ya wuce gona da irin yayi ɗagawa. Wanda wannan ne Allah madaukakin sarki ya ƙara faɗa cewa izhab ila fir'auna innahu taga a cikin Suratul Nazi'ati, ka tafi ka je ka same shi yayi ɗagawa. To sannan akan ce wato taga, kamar yadda za mu gani malam ya kawo ayar fa amma man taga wa athara alhayatad dunya, shi kuma mutumin da shi ma ya wuce gona da iri, ya ɗauki duniya ta yadda bai kamata ya ɗauke ta ba, to shikenan sai matsala ya biyo ba. Da haka za mu ga nan gurin Allah Maɗaukakin sarki ya ce qala ta'ala anil mukaddibina bir rusuli, Allah yana faɗa dangane da waɗanda suka ƙaryata manzanni a cikin Suratu Az-Zariyat. Wanda Suratu Az-Zariyat ɗin nan da Allah subhanahu wata'ala ya yi magana, sai da ya kawo wasu maganganu kafin nan cewa wasu sun yi akan manzanni ɗin, sannan Allah ya kawo shi ya ce a tawasau bi, wai shin suna wa juna wasiya ne? Idan waɗannan za su tafi su ce to ku mun tafi, an turo wani annabin da aka turo shi ga abin da muka faɗa mai, kuma in kun tashi to ga abin da ya kamata ku yi mai ku faɗa masa. Siga ce ta ta'ajjub, wai shin kai ka ce kaman wasiya shin suke wa juna ne? An fahimta yi, tunda Allah madaukakin sarki sai da yake cewa kadhalika ma atal ladina min qablihim min rasulin illa qalu sahirun. Ba wani annabi da ya taba zuwa sai da aka ce masa ko dai sahir, illa qalu sahirun aw majnun. Wannan au din yana iya zama da ma'anan wa, ba au bace ta ikhtiyari, a'a, illa qalu sahirun wa majnun, sai sun cewa annabin dan sihiri ne, kuma sai sun hada masa da tuhumarsa da cewa mahaukaci ne. Da ka shi yasa kullun nake faɗa ma ƴan uwa, na ce saha ta da'awa in dai zaka shige ta, maganganun mutane da zagi ka iya daina damunka, dan wanda ya fi kama an zage shi, an faɗa mai maganar da tafi wacce kai ake faɗa maka. An fahimta yi? To shi yasa Allah sai ce a tawasau bi, wai shin wasiya suke wa juna? Wayannan mutanen sun ce wa annabinsu sahirun wa majnun, sun tafi, wayannan ma sun zo sun faɗa, wayannan ma sun faɗa. Wai dan Allah wasiya suke bawa juna ne su ce to ku da aka turo dan sako mun ce masa sahirun, mun ce masa majnun, kuma in ya zo ku faɗa mai ku ce masa sahirun, a tawasau bi. Allah sai ce kai balhum qaumun tagun, mutane ne kai wanda suke wuce gona da iri. Shi yasa sai ya zamanto maganar su ta riga ta zama iri ɗaya, babu bambanci. Sannan za ku ga Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara faɗa wa ƙala subhanahu cewa am ta'muruhum ahlamuhum bihadha, wai shin hankulansu ce take ba su umarni cewa su faɗa haka? Am hum qaumun taguna, ko a'a mutane ne kai wanda suka wuce gona da iri? Da ma'anan balhum qaumun tagun, a'a kawai mutane ne wanda suke wuce gona da iri, shi yasa kaga suna ta faɗar magana iri ɗaya, maganan ya zamo iri ɗaya. To da haka za mu ga cewa qala ta'ala li nabiyhi Musa alaihi salam idhhab ila fir'auna innahu daga, ka tafi wajen Fir'auna ka je ka same shi ka ce Fir'auna ya wuce gona da iri, saboda ya shiga cikin haƙƙin Allah kuma ya shiga cikin haƙƙin bayan Allah. Bayan Allah ya kashe su babu dalili, Allah kuma imar ɗagawa ma ya ce ma alimtu lakum min ilahin gairi.
Shi bai san akwai wani abun bauta ba in ba shi ba. Haka Fir'auna ya dinga faɗa. Yau sai dai tarihi ya riga ya wuce, sai dai a karanta. To da haka za mu ga munafikai haka Allah madaukakin sarki yake ta Allahu yastahzi'u bihim wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahun. Naka tughyan a nan wajen ainihin wato masdar ne. Wa qalat al yahudu yadullahi maglula. Yahudawa suka ce hannun Allah a lankwashe take, babu alheri tattare da ita. Wa qalat al yahudu yadullahi maglula, Allah ya ce gullat aydihim wa lu'inu bima qalu. Su ne da hannun tasu take lankwashe. Yasa wannan maganar da suka faɗa wa Allah an tsine musu albarka da ita. Allah ya ce bal yadahu mabsuutatan yunfiqu kayfa yasha wala yazidanna kaseeran minhum ma unzila ilayka min rabbika tughyanan wa kufra. Haka wannan zai dada musu a wajen Allah wuce gona da iri da kuma kafirci. Shi yasa Allah ya ce wa alqaina bainahum al-adawata wal baghdha'a ila yawmil qiyamah kullama awqadu naran lil harbi atfa'aha Allah wa yas'una fil ardi fasadan wallahu la yuhibbul mufsidin. Wannan shine. Sannan haka za mu ga ya ƙara ce masu qul ya ahlal kitabi lastum ala shay'in, ba ku akan kowane irin abu hatta tuqimu at-taurata wal injila wama unzila ilaykum min rabbikum, har sai lokacin da kuka yi imani da at-taura da injila da kuma qur'anin da aka saukar muku yanzu. Idan kuka ce kun yi imani da attaura da injila, in dai imani na gaske ne, dole lizimta muku yin imani da alqur'ani. Shi yasa Allah sai ya ƙara ce musu wala yazidanna kaseeran minhum ma unzila ilayka min rabbika tughyanan wa kufra. Sai Allah ya ce annan fala ta'sa alal qawmil kafirin, kakka damu da mutane kafare. Sannan haka ya ƙara ce wani qallibu afidatahum wa absarahum kama lam yu'minu bihi awwala marra. Da haka wa nazaruhum fi tughyanihim, za mu ƙyale su cikin wuce gona da irin su suna ta ainihin wato faganniya, kamar yadda ya ce man yudilillahu fala hadiya la wa yadharuhum fi tughyanihim ya'mahun. Sannan Allah ya ƙara ce wala yu'ajjilu Allahu an-nasa sharra istijalahum bil khair laqudiya ilaihim ajaluhum. Sai ya ce fa nadaru alladhina la yarjuna liqa'ana fi tughyanihim ya'mahun. Sannan Allah madaukakin sarki haka ya faɗa cewa Qur'ani wa iz qulna laka inna rabbaka ahata bin nasi wama ja'alna ar-ru'ya allati araynaka illa fitnatan lin-nasi wash-shajarata al-mal'unata fil Qur'an. Sai ce wa nukhawwifuhum, muna tsoratar da su, amma fa ma yaziduhum illa tughyanan kabira. Tsoratar da su da ake su dawo su ba Allah bai ƙara musu komai sai wuce gona da iri wanda yake ainihin wato babba. Yaran da Annabi Musa ya kashe ɗaya daga ciki, Allah cewa ammal gulamu fa kana abawahu mu'minina fa khashina an yurhiqahuma dughyanan wa kufra. Dan haka walau rahimna wa kashafna ma bihim min dur lalajju fi tughyanihim ya'mahun. To shi yasa da Allah zai ce ko alqiyama qala qarinuhu rabbana ma atagaituhu walakin kana fi dalalin ba'id. Ina cikin abin da Allah ya ba annabi a kansa cewa ma zagal basaru wa ma taga, ganin annabi bai karkace ba, sannan kuma abin da ya kalla din bai wuce gona da iri ba sanda yake kallon shi. Wa qauma nuhin min qablu innahum kanu hum azlama, su ne mafi zalunci, sannan wa ainihin wato adaga. To wannan duk yana daga ciki. Da haka za mu ga Allah madaukakin sarki abin da ya ce kenan dama kalla innal insana la yataga an ra'ahu stagna. Dan adam yakan yi ɗagawa ya wuce gona da iri in ya ga cewa Allah subhanahu wata'ala ya bashi wadata. To shine malam yake cewa tughyanu, idan an ci at-tughyanu huwa mujawazatul haddil mashru, shine wuce gona da irin da aka shar'anta, alladhi haddahu Allah azza wa jalla, wanda Allah ya iyakance. Wa huwa sifatun mushtarakatun baina a'da'ir rusuli, sifa ce da aka yi musharaka, duk wani maƙiyin da'awar annabawa sai ka same shi da wannan sifar. Wa lam yattafiqu alaiha bi lisanil maqal, ko da ba su yi ittifaqi ba ta hanyar lisanul maqal. Mun ce akwai lisanul hal, akwai lisanul maqal. Wani lokaci halinka ke hukunta cewa haka kake, wani lokaci kuma maganar ka ce take nuna cewa kai haka kake. An fahimta ai. Sai yake ci au yusi ba'dhum ba'dan, ko sashen su yi wasiya da ita Ala marrid duhuri, akan wucewar zamanna, wa ta'aqubul azman, da kuma mai zamani wannan ya biyo wannan. Walakin tashabahat qulubuhum, sai dai zukatansu ta yi kamanceceniya. Wattafaqat tasawwuratuhum, sannan suratawarsu ya haɗu. Fastama'u ala takdhibir rusuli alaihim assalam, sai suka haɗu akan ƙaryata manzanni. Wal kufru millatun wahida, dama kafirci hanya ce ƙwaya ɗaya, ko da anwa na kafircin ya riga ya bambanta. Tashabahat qulubuhum. Wat tughyanu, shi kuma tughyan ɗin nan, aqibatuhu ila al-khusran, ƙarshen sa sai ya kai mutum zuwa ga taɓewa. Kama ƙala ta'ala, kamar yadda Allah ya ce, ya kawo ƙa'ida ƙwaya ɗaya, yake cewa fa amma man ɗaga, ko wanda ya wuce mai gona da iri. Kafin ya kawo fa amma man ɗaga, sai da ya ce fa amma man khafa makama rabbi, duk wanda ke jin tsoron tsayawa gaban Allah, bai so su ruƙuma rigima shi da Allah, a ɗibi 'yan kallo gobe alƙiyama. To wani han nafsa anil hawa, dole ya hana ransa abin da ba ta so. To lokacin ne zai zama to fa innal jannata, aljanna ita ce makoma. Yace amma wa amma fa amma man daga, wanda ya wuce gona da iri, wa athara al hayatad dunya, ya ja shi zuwa ga har ya fifita rayuwar duniya akan ta lahira, to fa innal jahima hiya al ma'a, jahim ita ce makoma. Bayan rashin zaman lafiya da Allah subhanahu wa ta'ala zai ƙyale ka, ba za ka zauna lafiya ba in dai a wannan rayuwar ce ta duniya, ba yadda za a yi. Saboda ka satin da ya wuce da muka yi karatu, mun riga mun kawo bayani cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya buga misali da ƙudan zuma da kuma ƙuda normal da aka sani. Wannan ya ce wa auha rabbuka ila an-nahli an ittakhidhi min al-jibali buyutan wa min ash-shajari wa mimma ya'rishu. Wannan ya ce duriba mathalun fastami'u la innal ladhina ta'buduna min dunillahi ko tad'una min dunillahi lan yakhluqu zubaban. Wannan kuda, wannan sai a ce kudan zuma. Amma me yasa wannan yake bayar da amfanin da fihi shifa'un linnasi? Saboda yana karɓan karantarwa Allah subhanahu wata'ala akan ta yake rayuwa. Amma me yasa wannan ba za ka gan shi ba galibi sai akan abin da yake na najasa ne, na datti? Saboda ba irin wancan tsarin da ƙudan zuma yake rayuwa ba akan irin wannan tsarin ƙudan da muke rayuwa a cikin gida da shi yake rayuwa ba. Shi yasa sai kaga matsala yake haifarwa. So kazalika ɗan adam ɗin ne yake da alaka da dokar Allah da wanda ba shi da alaka da dokar Allah a doron ƙasa, wannan shine kwatankwacin wannan amfanin da zai bayar, wannan rashin amfanin da zai bayar. Ina rantse muku da Allah, yanzu binciken da aka yi a duk duniya, babu wata ƙasa da ake kula da haƙƙin ɗan adam irin Makka da Madina. Duk wanda yake zuwa zaka ga ba za ka ga inda tsoho ko mace ko ƙaramin yaro suke da alfarma ba da mutunci kamar Makka da Madina. Babu. Duk wannan magana da kaga Turawa na ta yi, ƙarya suke, maƙaryata ne. Amma in kana so ka ga cikakken haƙƙin ɗan adam a aikace, da girmama mace da girmama ƙaramin yaro da tsoho, to ka je Makka da Madina. Ai jiya na faɗa a gurin karatu ko shekaran jiya, na ce yanzu 'yan ƙauyensu da ka dai ƙauye, duk ƙanƙantar ƙauye, gida 10, gida 15, gida 20, da ga an musu lafiyayyen titina, an zo an gina asibiti, an gina makaranta, an kawo fire service da police, an ajiye a garin saboda 'yan garin. Sannan in manoma ne, makiyaya ne, saboda kar gwamnati ta matsa musu su ce sun fasa yin karatun, don ba ƙauyen Balarabe yana da wuyan sha'ani, sai a sa lokacin karatun a bari sai sun dawo inda yamma suke da lokaci. To lokacin ne su kuma malaman da gwamnati ta tanada don ta karantar da su lokacin da zo. Nan Najeriya ka a sa lokacin karatun ka ce baka da shi, ka gani na ruwan gwamnati da kai. Ta ma ƙara kuɗin makaranta don kada Allah ya sa ka yi karatun. Wa ma ke maganan kawai a duba lokacin da kake da shi na sana'a wanda ya dace da kawai don a mutunta ka a matsayin ɗan adam? Ina ruwansu da kai? Ina ruwansu? Sannan yanzu ina irin yaran da ake haifa, kaga an haifi yara guda biyu a haɗe, eh?
Ba na samun sa ba. Kun san cewa yanzu hukumomin Saudiya sun ɗauki nauyi na cewa daga yanzu ila yawmil qiyamati duk wani yaro da za a haifa a duniya mai irin wannan matsalar, a ɗauko shi daga ƙasar da aka haife shi, a kawo shi da matar da wanda za su kula da jinyarta har sai an yi aikin an raba ɗan. Duk inda aka samu wannan matsala a duniya, sun ɗauki nauyi a kawo Saudiya, za su yi aikin. Amma maƙiya Allah kullum ba abin da za ka ji suna faɗa sai sharrin Saudiya. Ba za ka taɓa jin sun faɗi wannan ba. Wannan fa duk inda aka haifi yaro a ko'ina a duniya, in an samu wannan matsalar, ƙasar Saudiya ta ɗauki nauyin a kawo shi, za ta yi aiki. Yanzu da muka je yanzu, unguwanni ne wasu da dama yanzu an ja layi za a yi rushe-rushe. Mutane munna suke za a yi rushe-rushe, saboda kowa ya san in an zo kan gidan shi zai dara. Amma nan awa ai suke dukan mara lafiya don mai lafiya ya saduda. Kun dai sani ai ba sai na faɗa ba. Da an rushe ma gida nan, an rushe ka gaba ɗaya, shikenan. Haka ake, ka gani? To ba abin da ke kawo wannan sai ƙoƙarin kwatanta dokar Allah. Yanzu nan kafin in baro nake samun labari, shugaban 'yan sanda ne na ƙasar gaba ɗaya na Saudiya, ya yi ma ƙasan alheri, ya kawo mata ci gaba, ya yi kaza, ya yi kaza. Amma wallahi saboda ya ƙara ma wani mutum ɗaya muƙami ta hanyar da bai kamata ya ƙara mai bai, yanzu yana tsare. Wani ɗan ƙabilar su ya fito ya ce ya kamata a duba alhasanatu wa sayyi'atu nashi, aka ce ku haɗa da shi kuma ku rufe. Eh, so ba za ka taɓa haɗa alherin su ba da alherin wa'annan. Ya kai tazaran ya kai tsakanin sama da ƙasa. Kana rayuwa a ƙasar, abin da za ka ci kana ɗan ƙasa. Wanda ke rayuwa a Makka da Madina a Saudiya ba shi da dalilin ma da zai ce wai zai wa gwamnati bore. Dalilin ma babu. Mai aski ne fa za ka ga in kana askin baba, a duk bayan wata 3 sai ka je an bincike lafiyarka, don kakka zo kana wa mutane aski baka da matsala ka saka musu cuta. Na ina ruwan wani da kai? Ka daɗe ko me za ka ɗauko ka ɗauko. Eh? Likita kuma wanda zai zo ya duba mutane duk bayan kwana 10 zuwa 15, shi kanshi likitan sai ya ji an duba lafiyarsa. To kakka zo kana duba mutane kana da wata matsala kai ma ba a sani ba. So, duk wannan fa bai cikin alherin da zaka ji a bakin mutane suna faɗa akan abin da hukumomin Saudiya take da shi, musamman waɗannan 'yan bid'a. Abin da kawai suka kware da shi shine makiya Allah, makiya annaba ne. Kai, na rantse muku da Allah, hukumomin Saudiya ko ba su da wani aikin alheri a duniya sai kula da haramaini sharifai ne. Wallahi wannan kaɗai ya ishe su alheri a gurin Allah. Wanda duk ya ji ya san abin da nake nufi, ya gane abin da nake nufi. Allah ya sa mu dace. Salisan, na 13, talisa ashara, ittiba'ul hawa, bin san zuciya. Allah ka raba mana san zuciya. Wallahi kuma san zuciya shi ya kashe Najeriya. Kuma wallahi Najeriya ba za ta gyaru ba sai lokacin da aka cire san zuciya. San zuciya, ittiba'ul hawa. Kuma san zuciyar nan kakku ɗauka 'yan siyasa ne kaɗai ke da shi, kowa na da shi wallahi. Jama'ar gari talakawan suna da nasu. Sai ka fito tun daga kan titi za ka gani son zuciya. Son zuciya, yanayin yadda ma mutane ke tuƙi, son zuciya. Ba haka ba ne? Fakin ɗin da za a yi, son zuciya. Son zuciya. Malaman addini, son zuciya. Malaman bokon, son zuciya. Don ya zamanto ana samun malaman addini da son zuciya, ba sai da hali ba. Irin fa yadda fa masu mulkin suke gudanar da mulkin ƙasar, ƙungiyoyi na addini ma fa haka ake gudanar da su saboda son zuciya. Saboda haka mu ji tsoron Allah, mu faɗi gaskiya. Son zuciyar ba wanda ya kuɓuta daga gare shi. Ba wani ɓangare a Najeriya da bai da alaƙa da son zuciya, babu. To kuma shi ya haɗu, shi ya taru, shi ya kashe ƙasar. Sannan babu ƙasar da za ka ga a duk duniya Ka samu mutum ba wani babba wanda yake mai girma da ba iya zagi a ci mutuncinsa sai kasan nan. Ai ga Nijar nan nan kusa. Wanda ke rayuwa a Najeriya in ya isa ya tsallaka abin da kake yi a Najeriya kai musu a Nijar ka gani. Ai ba makota ba ne? A Najeriya ne zaka ga yaron da ka haife shi ka yi jika da shi, sai ya hau social media ya kira sunan ka ya dura maka zagi, kuma ka ɗauki mataki akan shi a ce kayi rashin ka tattaka doka. Sai ga wasu lauyoyi makaryata kawai malam an zo wai da sunan wai dokar ƙasa, wai shi fa zagin da yaron yi fa za ka ga ba sa tarkizi akan rashin tarbiyya da rashin mutunci da rashin da'a da yi. A'a, kai da ka ɗauki mataki akan shi, kai za ka ga sun zo sun kafe suna maganan wai ka tattakawa, wai ka tattaka doka. Ai ni doka in dai ba ta Allah ba ce na tattaka, in dai wani katon banza ne ya sa doka na tattaka ta, na daɗe ban tattaka ta ba. Dokar da nake da tabbata ko gaban Allah aka tafi ba abin da zai mun, dan ka zo kana maganar na tattaka ta, wannan dokar banza kai ta shafa, ni ba ta shafan ba. Ko kuwa? Amma dai akwai abin da ake yi kan da sunan yanci a ƙasar nan, wallahi ya wuce gona da iri. Da muka je Badar, mun zauna gidan wani, aka ce mana wannan da kuke ganin sa nan na dan kwanta ne baccin rana, yana ɗaya daga cikin jikokin na al'imam Abu Zar da Gifari. Da aka gama na ce ina so da Allah zan ɗan yi fira da shi ta minti 5 haka, sai ce a bai, saboda hukumar ƙasar nan tana da ƙa'idojin da ya taɓa yin magana so ɗaya so biyu sun mai magana, baya so ya saka kanshi cikin matsala. Amma a Najeriya kawai sai ga ƙaramin yaro, sai ga ƙaramin yaro wanda mai alfarma sarkin musulmi ba shi ba ya haifi uwar shi ba, sai ga kawai ya zo ya kafa kyamara ya kira sunan maman shi ya ɗuɗɗura mata zagi. Su wayannan lauyoyin da 'yan jaridun duk ba sa maganan wannan a matsayin rashin tarbiyya da rashin mutunci. Inda za ka tura namban waya ce fa wacce in an ga wata ake tura sanarwa. Akwai wanda ba wai sanarwa ya yi ba fa, sunan mai alfarma sarkin musulmi da sunan mahaifiyar shi haka ya tura zagi a ciki saboda rashin tarbiyya. Ai ni kan Allah dai ya kiyaye, amma ko waɗanda in dai ina da dama ta mulki a hannuna suka min wannan, yadda baka bi ka'ida ba gurin yi min wannan, ba zan bi ka'ida ta dokar ƙasa ba. Inda na tabbatar a dokar Allah tattaka kan da ne ka tattaku, to haka zan tattaka ka wallahi. Allah ya sa mu dace. Amma rashin mutuncin da ake yayi yawa. Zaka ga wanda yake cewa an ci mutuncin ɗan adam ba zai yadda ba uwar shi a yi mata wannan zagin, ba zai yadda ba uban shi a yi masa wa wannan zagin. Amma saboda abin bai je kan uwar shi ba, bai je kan uban shi ba, sai ga ya fito ko da sunan lauya, ko da sunan kare haƙƙin ɗan adam, ko da sunan wata tsiya, yana ba abin wa, yana ba abin kariya. Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace. To ittiba'ul hawa, san zuciya. Qala ta'ala, Allah ya ce wa annabi fa in lam yastajibu laka, in kai kira, kai kira kaga mutane sun ki amsa maka, ka baje dalili na ilimi, to fa alam ka sani annama yattabi'una ahwa'ahum. To yanzu kan an koma ban san me san zuciya. Allah ya ce wa man adallu, wane ne mafi bacewa, mimman ittaba hawahu bighairi hudun min Allah, irin wanda zai dinga bin son zuciyarsa babu shiriya daga gurin Allah. Inna Allah la yahdi al-qawma adh-dhalimin, Allah ba zai shirye da mutane azzalimai ba. Wa qala ta'ala wa kaddabu wattaba'u ahwa'ahum, sun ƙaryata kuma suka bi son zuciya. Wa kullu amrin mustaqir, kowane al'amari haka yake tabbata. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce ya ahlul kitabi, ya ku wa'anda aka ba ku littafi, la tagalu fi dinikum ghayra al-haqqi, kada ku wuce gona da iri a cikin addini in ba abin da yake na gaskiya ba. Ko a can ya ce ya Ahlul kitabi la tagalu fi dinikum wa la tagalu fi dinikum wala taqulu ala allahi illa al-haqq, ku faɗi magana da ta shafa Allah in ba gaskiya ba. Sannan wala tattabi'u ahwa'a qaumin, kad ku bi son zuciyar wasu mutanen da qaddallu min qablu, kafin ku dama batattu ne. Wadallu kathiran wa adallu kathiran, kuma sun batar da mutane da yawa. Sannan wadallu an sawa as-sabil, su kansu sun bace daga tafarki na daidai. Kar ai haka. Fattiba'ul hawa, Bin son zuciya ya suddu anil haqq, yana toshe mutum daga bin gaskiya. Wa yuhmilu ala mu'adatihi, sannan yana ɗaukar mutum wajen gaba da gaskiya din. An fahimta yi? Walidha kana min walihada, saboda haka ne kana man kharaja an mujibil kitabi was sunna. Wannan ne yasa duk wanda kaga ya fita daga abin da ya zama wajibi ya riko da shi na Alqur'ani da sunna, min al ulama wal ibad, daga malamai, daga ainihin wato bayi, ya hamilu min ahli yuhmalu min ahli al ahwa'i, ake ɗaukar shi daga cikin yan son zuciya. Kama kana salafu yusammunahum ahli al ahwa. Shi yasa zaka ga wanda bai kamata su fita daga littafin Allah da sunnar Annabi ba, malamai suke kiran yan bid'a, suke ce musu ahlul ahwa'i. Yanzu ɗazun nan na ji wani babban malami fa a ƙasan nan ana ce masa wai jikan ma'aiki ne ba, wai yana cewa wai Makka da Madina ana maulidi. Dan Allah, ba ku sha jin malaman bid'a suna yada wannan ba? Billahi allazi la ilaha illa huwa, wannan malamin ƙarya yake. Yana ganin wanda suke Makka su suka turo mu, suka ce kaga mu da muke zaune a garin nan, mutumin nan shi yana Najeriya amma ya ce wai ana maulidi a Makka. Ko a ina ake? Suka ce wala su dai ba san inda ake ba. Dan baka isa ba a Saudiya, ba wai kai wani taro na addini ba. Na rantse da Allah, ko kiran sallah baka isa kai ba sai gwamnati ce ta saka. Ballantana limanci, limanci ko na unguwa ne baka isa ba kai na hamsu salawat sai in gwamnati ce ta naɗa ka, tana sane da kai. To ƙasar da take da tsarin kiran sallah baka isa kai ba, a ina ne aka ce an yi taron maulidi a Makka? Kuma babban malami fa shi yake faɗa wannan maganan, wai ana maulidi a Makka, wai bana an ci gaba, alhamdulillah, ilimi yana barbazuwa, wai an yi taron maulidi a Makka. Haka suke sai da kai a ɗakin ka, a hotel ɗinku, a masaukinku, ku ɗan haɗu ku biyu ko ku uku ku yi wannan kan ba wannan. Amma ka fito kamar yadda shi shi'ar na addini, ina ai ba su yadda da wannan. Yanzu fa a nan ƙasar fa akwai malaman da suke cewa wai a makabarta ta Badar fa, inda sahabban da suka a wai akwai Ali Harazima a gurin. Billahi allazi la ilaha illa huwa, sahabban da suka rubuta ga sunan sunansa mutum 13 ne yake kwance a gurin. Na je yan asalin garin, haifaffun garin, wanda aka haife su da iyayensu da jikokin jikoki. Wannan muka kakara mai lasibika muka tambaye shi, dala ka san Ali Harazimi? Sai ce wallahi shi yanzu ma ya fara jin sunansa a bakin mu. Amma wani shehi a nan Najeriya ya ce wai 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 a can ya mutu, a ta aka binne shi. Kuma su 'yan gurin ba su ma taɓa jin sunan shi ba sai ni, saboda bala'in ƙarya kawai na mutanen nan. Kuma ka ga mutum yana ya ka ga mutum kamar cikakken mutum da kamala, amma wallahi bai jin kunya ya zo tsaya gaban mabiyan shi musu ƙarya. Ma a tafawutun bainahum, tare da cewa wajen son zuciya wasu sun fifici wani, fil qurbi min al haqqi wal bu'd anhu, wajen kusanci da gaskiya da nisa daga gaskiya din, bi hasbi ma yattabi'unahu min ahwa'ihim, gurgudan abin da suke bi na son zuciya. Wa qad yasilu al amru bi ba'dihim, wasu yakan kai su al'amari ga sashen su, ila ittikhadil hawa, zuwa ga riƙon son zuciya, ilahan min dunillahi, har ya koma ya zamanto mutum kamar Allahn da ake bautawa. Fa yakunu qa'iduhu wa sa'iquhu, sai son zuciya ya zamanto shine ƙa'id ɗinsa, kwamandansa, shine jagoransa. Ka halil ladina kafaru min ahlil kitabi wal mushrikina, kaman halin waɗanda suka kafarta na Ahlul kitabi da mushrikai. Wattiba'ul ahwa, da bin son zuciya fi diyanati, ko wattiba'ul ahwa, bin son zuciya fi diyanati a adama min ittiba'il hawa fi shahawati, ya fi girma da hatsari da masifa sama da bin son zuciya a wajen abin da ya shafi sha'awa. Na'udhu billahi min al-khidlan. Shi yasa kullum muke faɗa muke cewa fitina guda biyu ɗan adam zuciyarsa ke fama da ita: fitina ta sha'awa da fitina ta me? Ta shubaha. To fitina ta sha'awa tana da sauƙi sama da fitina ta me? Ta shubaha. To bin son zuciya a addini ya fi girma sama da bin son zuciya a wajen abin da ya shafi mai harka ta sha'awa. To gashi nan, ittiba'ul hawa, son zuciya. Inda matsalar nan ta Gudaji Kazaure da aka zira mata ido, ba son zuciya ba ne? An bar mutum har yana neman ya zare ƙiri-ƙiri, ya ga abubuwan da ba za su ɓoyi ba, har yana neman ya yi mai ya zare ko? An fahimta ne? Har yana neman ya zare. Shi yasa na ce talakan Najeriya, musamman ɗan arewa, idan za ka yi masa abu, kawai kai masa dan Allah ka raba da shi. Amma wallahi mutanen mu ne za ka zo kana kallon ga bala'i ya taso musu, kai kana ƙoƙarin kai sabin ɗinsu, amma da su za a yi maka jafa'i. Eh? Dala ko kun ji wata majmu'a ta mutane a arewa da ta zabura ta ce tana goyon bayan Gudaji Kazaure saboda abin da yake yana ƙoƙarin ya kwato haƙƙin mutane? Kun ji? Kowa ya kama hannun shi ya yi me? To ko ni ma gobe na samu wata dama, wata kwana da zan gina kaina, to yaushe zan zo in tsaya in wahal da kaina akan ku? Ko kuwa yanzu ya jefa kansa cikin hatsarin da kowane lokaci zai iya mutuwa. Kuma kafin shi akwai wanda ya zo ya fara aikin nan, an kai masa farmaki, Allah ne ya tsallakar da shi. Mutanen da kuma yake wannan abin saboda shi, wani ko addu'a bai iya mai Allah ya taimake shi ba, wai a tashi ma a nuna cewa ana tare da shi ba, a mai addu'a ma bal ma hasali idan ana program akwai waɗanda ina kallo suna rubuta cewa Gudaji Kazaure fa abun fa da ya zo yana magana akan shi bai ma fahimci abun ba, bai ma gane abun ba fa. Kuma talakawa eh a kai ma an ka samu wata kwana shikenan kawai ka makale. Kaga lokacin da aka ce za a dumbuzo wasu kuɗaɗe a bashi, da ya karɓi kuɗin ya ƙyale mutane, ya ci gaba da harkokin gabansa, watakila har ya mutu ya bar duniya, in dai matsala ce ta kuɗin da zai kashe, ba zai shiga rigima ba. Allah ya samu dace. To son zuciya shi ya kashe ƙasar nan, kuma son zuciyar ko ina akwai shi. Akwai shi a wajen masu mulki, akwai shi a wajen masu addini, akwai shi a wajen 'yan kasuwa, akwai shi a wajen talakawan gari. Shi yasa matsalar da ɗan Najeriya yake samu ta farko, in ka saba rayuwa a Najeriya ta son zuciya na rashin bin doka da bin ƙa'ida, da ka ban Najeriya to matsalar da zaka fara samu kenan. Dan ɗauka kake yadda ƙasar ka ake rayuwa ko ina ma haka ake rayuwa, haka kake so sai ka rayu. Kana barin nan da ka tsallaka wani gurin sai ce a to su ba su san wannan ba. Daga nan sai ka ce an matsa maka, an takura maka, an hana ka sakat, an hana ka yanci. Yadda ka saba a ƙasar ku kana yin yadda ka ga dama ba doka, ko ina ma haka kake so a baka kai ba mi ba doka, kuma ba zai yi ba. Ko mutanenmu da ke zaune a Saudiya yanzu abin da yake wahalar da su kenan, rashin bin ƙa'ida da rashin bin doka shine abin da yake wahalar da su. Sa kuma ƙasan nan sai ran da Allah ya sa aka samu shugabanni, shi kanshi constitution ɗin a gyara wasu abubuwa dan akwai son zuciya a ciki, ko kuwa? To shi kansa constitution ɗin dama a ce ana ɗabbaƙa shi, abin da ke ciki don an samu sauƙi. To son zuciya ma ya hana shi kanshi constitution ɗin a bi shi. Son zuciya. Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye. Rabi'a ashara na 10 ittiba'u shaitan, bin shaitan. Qala ta'ala yasifu mashhadan min mashahid yawm al-qiyamah. Allah yana siffanta mana ranar da za a wani matattara daga cikin inda za a tattaru gobe alkiyama. Wa qala shaitan, shaitan zai ce lamma qudiya al-amru. Nan lamma qudiya al-amru da ma'anar lokacin da ita kanta mutuwa ita ma aka kashe ta. A ƙwarai annabi ya riga ya bayani a ƙarƙashin wa andirhum yawmal hasarati idh qudiya al-amru, shine mutuwar da kake gani ai halitta ta Allah, allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. To da Allah yake in ya tashi zai yi azaba, ba wanda ya azaba irin tashi. To in ya tashi in zai wa mutane azaba sai ya zamanto ita kanta mutuwar ita ma ya kashe ta. An riga an shiga wuta, A lokacin ne mutum zai yi gurin ina ma a ce ya mutu. Wana ɗau ya maliku da ya qada alaina rabbuk, da a ce qala innakum makisun, za ku dauna a ciki sai yadda hali. To shine lamma qudiya al'amru, lokacin da ita kanta mutuwar aka riga aka kashe ta, shedan ya tabbatar an riga an shiga wuta, ga mambobi, ba maganan fita ake ba, za ka yi gurin ka mutu ba mutuwa. Sai ya miƙe sai ce inna Allaha wa'adakum wa'adal haqqi, Allah ya muku alƙawari na gaskiya, wa wa'adtukum, ni kuma na muku alƙawari irin nawa, fa akhlaftukum, sai na saba muku. Da na ce ku taho ku taho, kuna ganin kamar akwai cinta, ai da ma ba cinta. Sannan wa ma kana li alaikum min sultanin, ba ƙarfi ne amfani da shi ba, illa an da autukum, kiran ku ne nace ku to, fastajabtum li, sai kuka karɓa kira na kuka taho. Yanzu da abin da mutane suka yi, sharrin wa suke cewa? To zaka gane sharrin shaidan nan gaba. Zai ce to fala talumuni wa limu am qulumu, kak kowa ya zarge ni, to kowa ya zargi kansa. Ma ana bi musrikikum wa ma antum bi musrikiyya, ko ba za ku iya taimako na ba yanzu, ni ma ba zan iya taimaka muku ba. Inni kafartu bima asharaktumuni min qablu, kuma ni na barranta da abin da kuka yi musharaka da ni kafin wannan lokacin. Inna zalimina lahum azabun alim. To wannan kuɗuba ta shedan, duk wanda ya saurare ta, billahi lazi ya samu matsala. Kadi ya ce fala talumuni wa lumu anfusakum, kar ku zarge ni, to kowa ya zargi kansa. Ai mutum da ya saurari wannan kuɗuba ya samu matsala. Wa qala ta'ala muhaddiran ibadahu, Allah ya faɗa yana wa bayinsa gargaɗi, zai ce wamtazul yawma, ku fita daban, ku ware, ayyuhal mujrimuna, ya ku mujrimai. To wannan na cikin abin da bai da amsa su ya faru. Sanda za a ce wamtazul yawma ayyuhal mujrimuna, ai baka san wani sahu zaka tashi ba. Sahun mutanen kirki zaka shiga ko sahun mutanen banza zaka shiga, to wannan baka sani ba. Allah zai ce alam ahad ilaikum, ashe ban muku wasiya ba, ya bani adama, ya ku ƴaƴan Annabi Adamu, Allah ta abudu shaytan, kaku kuskura ku bauta wa shaytan, innahu lakum aduwwun mubin, lalle shi shaytan gare ku maƙiyi ne kuma maƙiyayyarsa a fili take. Dan duk wanda ya fito ya ce maka sai ya maka kaza, maƙiyin da bai fito ya ce ga matakin da zai ɗaukan maka ba, kaga wannan daban ku. Amma tun a gaban Allah ya minki ya ce a ra'aitaka hadha alladhi karramta alayya, kai Allah baka ganka ba, wannan wanda ka ce ka fifita na akan shi, la in akhartani ila yawmil qiyamati la ahtanakanna dhurriyyatahu illa qalila, wallahi in kai mun jinkiri sai na hallaka zuri'arsa. Dama ya faɗa. To shi yasa Allah sai yake cewa innahu lakum aduwwun, gare ku maƙiyi ne, sannan ƙiyayyar a fili take bai ɓoye ba. Yanzu dan Allah ko mutum ne kana zaune ya zo ya ƙulla maka sharri, sai aka kai ka sai kotu, daga kotu sai aka kai ka alƙali ya yanke maka la'in prison ko ya ce a rataye ka, sai Allah ya kubuto da kai sai ka dawo. Wanda ya ƙulla maka sharrin da aka ce a je a ɗaure kare dare ko a rataye ka a maka hukuncin kisa, sai ka gudu, Allah ya sa ka kubuto sai ka dawo. Kana ganin anya ku wannan mutumin za ku shirya da shi ku haka mutu? To shi fa shedan tsiyarsa fa tafi wannan fa. Jahannama fa yake so sai ya kai kowa da kai da shi ku zama memba na dindindin ba. Shi yasa Allah yake cewa ya bani adama Allah ta'budu shaitan innahu lakum aduwwun, sai ya ce wa an ibuduni hadha siratun mustaqim. Shi yasa a gaban ayan Allah ya ce wa laqad adalla minkum jibillan kaseeran, ya batar da generation da yawa kafin ku shaitan. To kuma yanzu shekaran sa nawa? Ba wanda zai iya faɗa maka. To kuma daɗewarsa akan aikin yasa yana da gogewa. Ko a ma'aikata ne aka ce ga wani ma'aiki ya shekara 30 yana aiki, kai ka gama digiri ka zo za a ɗauke ka aiki a wannan filin, ka san yana da working experience ko? To shi kuma shaidan fa, waye zai faɗa maka shekarunsa yanzu? Istidraji ne, ya yi zamani da kakanka Annabi Adamu aljanna kuma ya sako da shi daga ita, kuma har yanzu yana nan ana bugawa da matsiyaci. Wannan ya fi ƙarfin tsoho mai ran ƙarfi ko?
Kuma ya ce sai ya hallaka kowa da kowa. To shi yasa yana da abubuwa da yawa wanda na sha lissafa su a wasu munasabobi, sun kai guda 16. Daga ciki shine innahu yarakum huwa wa qabiluhu, yana ganin ku ta yadda ku ba kwa ganin shi. Duk abokin gaban da yana ganin ka kana kallon shi, to rigimar na da sauƙi. Amma wanda shi yake kallon ka, kai baka ganin shi, don ba taimakon Allah ka samu ba, za ka iya rigimar da shi ba. Sannan yana da kabila, wa qabiluhu min haisu la, ta inda ba kwa ganin shi yana da kabila. Sannan Allah ya yi masa tsawon rai. Rabbi fa anzurni ila yawmi yub'asun. Allah ya ce je ka, fa innaka minal munzirin ila yawmil waqtil ma'lum. Yana ciki, yana da ƴan uwa. Innal mubaddirina kanu ikhwana shayatin. Yana da hizbu, inna shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sayr. Shaytan kenan. Sannan yana da sojojin da suke dakaru ne, wa ajrib alaihim bi khaylika wa rijlika wa sharikuhum fil amwali wal aulad wa iduhum. Kai ta sa musu sojojin ƙasa wanda suke kai farmaki. Sannan yayi musharaka da mutane cikin dukiyarsu da 'ya'yansu. Yanda zaka nemi dukiyar matsala, sai ka gama, yadda zaka kashe ta kuma matsala. Wa sharikuhum fil amwali wal auladi wa iduhum, ya ta sa wa mutane guri. Wa ma ya'iduhum ash-shaytanu illa. Tare da wannan abin da Allah ya faɗa, ya ce maƙiyi ne ƙarara. Kuma yau duk lokacin da za a ce a kira jama'ar Allah, a kira jama'ar shaiɗan, da Allah ta wata fi yawa. Wato gidan ƙwallo cike yake yanzu. Tawa za ta fi yawa? Ba za ka haɗa ba. Abu ne wanda yake a fili, ka san jama'ar da za ta fi yawa. Da haka sai ce wa ibadatu shaitani ta'atuhu wattiba'uhu. Ibadar shaitan da Allah yake cewa ya bani adama Allah ta'budu, shine wai wa shaitan biyayya da yi masa da wal istijabatu lahu fi ma yad'u ilayhi, da karɓa ma shaitan din cikin abin da ke kiran mutane zuwa gare shi. Fa huwa awwalu aduwwin lil haqqi, shine farkon makiyin gaskiya. Ta'atuhu wa ala yadayhi bada'a awwalu sira'in bainal haqqi wal batil. Ta hannun shaitan ne farkon ɗauki ba daɗi tsakanin ƙarya da gaskiya ya fara. Dan haka sai ya zamanto kama akhbarana Allahu azza wa jalla, kaman yadda Allah madaukakin sarki ya ba mu labari. Wa qad nazara nafsahu li idlalil khalqi, ya riga ya wa kansa alwashi cewa wallahi sai ya batar da kowa da kowa, wanda kawai yayi istisna'i ya ce illa ibadaka minhumul mukhlasina. To duk in kana so kai maganin kowace matsala ta da'awa, to sanda zaka gina asasinta, to ka gina ya zaman to Allah kake nufi da aikin. Wallahi in ba wannan ba, ba za ka huta ba. Mutane dai kan Allah ba dan Bahaushe na cewa ba mai iya ma dan adam sai Allah ko? To wallahi ko Allah ma bai iya ma dan adam. Ƙarshe kenan ko? Tunda mun sha faɗa mun ce duk haƙurin da Allah yake da shi, wanda yake akwai dauriya a ciki. Akwai mutanen da sun taɓa fusatar da Allah a doron ƙasa ko ba su taɓa yi ba? Akwai, sun taɓa yi. Shi yasa da zai ɗauki mataki siya ma annabawa maka shaidi ya ce wala tukhatibni fil ladina zalamu innahum mughraqun. Kaji Allah da kansa yana cewa falamma asafuna, lokacin da suka fusata mu. To Allah ana iya kai matakin da ɗan adam a doron ƙasa yana iya fusata Allah, to me kuma ya rage? Ba abin da ya rage. Ku duba fa duk cikar haƙurin Allah da yake da shi, wanda yake haƙuri ne da yake akwai dauriya, amma ya ce an fusata shi. To kai waye ya yi ma mutane ni'ima, ya ce wa asbaga alaikum ni'amahu zahiratan wa batina, amma sai da aka samu su sun fusata Allah. To ba abin da zai maka magani na matsaloli in ka hau tafarkin da'awa, farko ka gina da'awar akan ikhlasi, ka yadda aikin Allah kake. In ka gina shi akan ikhlasi, aikin Allah kake, duk abin da zaka ci karo da shi na matsala ba zai dame ka ba. Amma in ba haka ba, to kuma ko shedan wannan shine kadai maganinsa, shine istisna'in da ya ce illa ibadaka minhumul mukhlasina. To da yawa zaka ga mutum kuma ya zo yana faɗan ikhlasi ikhlasi, amma wallahi bakinsa ne ke faɗan ikhlasin, Zuciyarsa da gaɓoɓinsa sun kasa karɓar ikhlasin. Zai zo ya ce maka ikhlasi kuma ƙarya ne, ba mukhlisi ba ne. Zuciyar bakin dai yayi me ya faɗa, amma dai shi mukhlisin ne, wannan kuma wata magana ce ta daban. Wannan kenan. To shine malam yake cewa a wa mu'adatil haqqi, da kuma gaba da gaskiya, ila qiyamis sa'a, har zuwa alqiyama, biman ittaba'ahu min shayatinil ins wal jinni, ga waɗanda suka bi shi shedanun aljanu da mutane. Yuhi ba'duhum ila ba'din zukhrufal qawli gurura, sashi yakan yi wa sashi qawatattun maganganu. Wa yawmal qiyamati, ranar alqiyama, ya tabarra'u minhum, wato zai barranta daga gare su, wa yakfuru bi shirkihim, sannan zai kafurta da shirkar da suka yi. Kamar salin shaitani, kamar yadda shaitan ya zamanto misali, idh qala lil insani kfur, zai ce wa dan adam ka kafirce ma Allah, falamma kafara, sanda zaka kafirce, qala ya ce inni bari'un minka inni akhafu Allah rabbal alamin, ni ma na ba ruwana da kai, ni kaina ina jin tsoron Allah. Amma wannan tsoron Allah ne mara amfani ko? Ko kuwa? Tunda tsoron da bai sa Allah ya ce yayi abu bai, aka ce ya bari ya ki bari, sannan aka ce ma yi cewa ai Allah ba zai yi ba, ya za a yi ka ce in mu wani kaza bayan a sai ya zama fakana aqibatuhuma, ƙarshen su, annahuma fin nari khalidain fiha, za su dawwama a cikin wuta, Allah ka tsare mu. Wadhalika jazaa'u zalimin, wannan shine sakamakon azzalimai. To wannan yana daga ciki shedan. Da haka yanzu duk abin da aka ce an yi kira a zo a yi na Allah, a yi na shedan, don ba sa'a ba ka jira ka gani. Kuma abin mamaki, har duniya ta tashi jama'ar shedan ta fi yawa akan jama'ar Allah da ta annabawa ɗin. Ba haka ba ne? Abin da ke tafiya kenan. So zan rufe da abubuwa kamar haka, ana nuna min cewa lokaci yayi. Bana nan aka zo aka yi launching ɗin masallacin nan, aka ce ana neman kuɗi miliyan 300 da wani abu, za a sabunta ginin wannan masallaci. Ba haka aka yi ba? Miliyan 375, ko rabin biliyan bai kai ba fa. Eh, ko rabin nawa? Biliyan bai kai ba. To yadda za ku gane, yanzu da wani ɗan siyasa ne aka ce ana buƙatar za a yi masa gidauniya ta gudunmawa, na rantse da Allah kuɗin da zai samu sai ya fi kuɗin da aka tara a wajen launching ɗin nan. Eh, saboda nan aikin waye? Wannan fa aikin fa da ake magana na masallacin nan gaba ɗaya, wallahi akwai mutum ɗaya da yana yin aikin nan. Amma saboda kuɗin da galibi muke tarawa musamman a nan Najeriya ba kuɗin aikin Allah ba ne. Shi yasa sai ga wani lokacin zaɓen nan ya fito da kuɗi, a zabga shi da ƙasa, bayan zaɓe ka gan shi a falo daga can zuwa nan yana duk ƙoƙarin da ya ba gani ba. To wa kai wa ƙoƙari da zai gani? Ai dama ko kai aikin Allah ne ko Allah ya tura ka ka je kai wani aikin. Allah dai bai barin mutum ba aiki. Ko kuwa? Yanzu kuɗin fom ɗin takara da ake magana wanda suka siya miliyan ɗari ɗari. Eh? Kuɗin da suka sai fom ɗin takara a ɗaya jam'iyyar miliyan ɗari ɗari ba ya tafi ba? Idan da waɗanda suka ba da waɗannan kuɗin miliyan ɗari ɗari suka sai fom, nawa suke da shi? Idan sun iya ba Allah naira miliyan ɗari ɗari, idan sun iya su cire fom naira miliyan ɗari ɗari don su sai fom ɗin dan takara, yanzu da aka zo aikin addinin Allah, me yasa ba sa iya cire naira ko miliyan hamsin hamsin ne sai to gata wannan sun ba Allah? Da Allah yanzu an samu mutum 10 wanda suka ba da naira miliyan hamsin hamsin don aikin nan na masallacin ɗan Fodiyo, miliyan hamsin hamsin lokaci ɗaya mutum shida nawa za a tara? Eh? Miliyan 300 abinda ake nema. Eh? Mutum 10 miliyan hamsin hamsin, miliyan 500. Abinda ake so Yanzu har an samu haddawa. Da Allah, mutanenmu na da wannan kuɗin ko ba su da shi? Ya sabu anna malahu akhlada. Ko wa jama'a fa'au'a, mutum zai tara dukiyarsa ya ta lissafi. Saboda haka har yanzu Eh.
Ga kala ma. Ya unguwar su musu kawai wani kala na crypto.
A to.
Ya fi biliyan 2. Yan unguwar su musu ya fi biliyan.
Ai shi yasa kullum nake cewa yanzu nan gurin ba masallaci ba ne. Da za a ce an fasa yin masallacin, a ba wani ya zo ya gina estate ko supermarket ko kaza, na rantsi da Allah mutum ɗaya zai zo, duk aikin da ake buƙatar a nan siya, kuma ba zai nemi kuɗin kowa ba. Saboda haka na Allah ko mun taru ba ma iya, saboda ba da gaske muke yi ba. Amma a ɗaiɗaikun mu kowa yana da dama yadda zai yi mai. Saboda haka wannan ƙofar tana buɗe. Ana ganin an yi ƙoƙari, amma da na bincika gabaki ɗaya, kuɗin da aka samu tsakanin alƙawari da kuɗin da ke ƙasa bai wuce miliyan 50 da wani abu ba. An ce akwai alƙawarin bulo ya kai bulo 30,000. To tun da yanzu ana maganan siyasa ne yanzu, da wanda suke 'yan cikin jihar Kaduna ne da waɗanda yake ba 'yan cikin jihar Kaduna ba ne, wanda saƙonmu ya kai musu, duk wanda zai ba da gudunmawa ga wannan masallaci wajen gina shi, yanzu ƙofar a buɗe take. Me akwai namban banki da suka sa wanda za a dinga saka kuɗi? A faɗa mana account, sunan account ɗin. A faɗa mana sunan nambobin, mu faɗa mana. Ya ɗan goge.
Ba shi bane mai 00 guda huɗu?
Eh? To, 00 guda huɗu.
93.
A faɗi guda ɗaya tukunna saboda ba lokaci. 00 guda uku, 65 79 76 sai 0 ko? Wannan shine na Jaiz Bank, na wannan masallaci ne, na wannan masallaci na Ɗan Fodiyo. Jaiz Bank sunan bankin kenan. Account number fa? Sunan account ɗin Ɗan Fodiyo Mosque shine account ɗin da ake saka gudun mako. To muna jira mu gani manyan ƙasan nan da 'yan siyasan ƙasan nan. Ai na dai san ba za su ce ba su ji ba magana gudunmawar da za a ba ɗakin nan na Allah ko? To za mu zara ido na za mu ga da waye da waye zai ba da gudunmawa. Malaman da suka ɗauko maganan Muslim Muslim ko ticket ko, to yanzu ku zira masa ido. Ai ba wani wanda zai ce a Najeriya bai san da wannan zaman masallacin nan na Ɗan Fodiyo ba. To ku zira masa ido ku gani inda gaske suke yi, su yi magana nawa za a samu wannan ɗaki na Allah wajen sabunta shi. Shikenan. Amma zo ana neman naira miliyan 300 da wani abu, kuɗin da a duniyar Najeriya bai taka kara ya karya ba, za a sabunta tajdidin ɗaki na Allah. Amma ce an samu miliyan 50 da wani abu, har ma mutane wasu na ganin cewa an yi ƙoƙari. A tsakani da Allah ni kan ina ganin da a ce ma da aka zo an samu miliyan 200 da wani abu, ƙara shi ake nema, da sai mu ce an yi me, an yi ƙoƙari. Tsakani da Allah ba abin da ya kamata ba. Saboda haka muna kira ga babban murya tun daga gwamnatin jihar Kaduna. Ba mu sani ba ko gwamnatin jihar Kaduna ta yi aiki? Ba ta yi ba. Nawa ta aiko? Ba ta yi ba. Har yanzu ba ku sani ba. To wanda suka ɗauko rigar addini suke so su yaudari mutane, to ga aikin addini ya taso. Ku yi magana ku ce a yi me, a zo a taimaka. Dan bai yiwa mu zo mu sa rigar addini mu ce a zaɓe ku, ginin masallaci ya taso. To in ba kwa iya saka gudunmawa a gina ɗakin Allah, to me za ku iya ma addini kuma? Eh, masallaci da makaranta ana buƙatar a sabunta su. Kowa ya sani cewa daga shekara ta 2015 zuwa yanzu waɗannan 'yan siyasan ba wanda bai ci moriyar addini ba. To ba za ku iya ba da gudunmawa a gina ɗakin Allah ba, mai amfanin ku da makaranta? Wannan guri ne da Malam Rabi Doron, Allah ya ji kansa, ya ƙare rayuwarsa wajen yi masa hidima. An zo an samu wasu bayan Allah masu kishi irin su Alhaji Aminu, Alhaji Abdulsalam a matsayinsa na ciyama. Kowa ya san cewa suna iya ƙoƙarin su wajen gayyato malamai da sabunta abin da ya shafi masallatan nan. Saboda haka yanzu Tun daga akawun nan na banki an faɗa, in an tashi fitar da saƙon a rubuta akawun ɗin a jikin sikirim ɗin. Sannan ban sani ba namban wa ya kamata a ce an bayar ne in wani yana buƙatar ya tuntuɓa. To kana ina ganin kamar ina da namban wayan shi. Ko? Eh, gashi. 0803744 a 37 kai 004 a 355. Bari sake faɗa: 08037 sai 00 sai 43 sai 55. Wannan ita ce lambar ciyaman na wannan masallaci, a neme shi. Kuma daga nan zuwa sati mai zuwa, in Allah ya da, za mu ji labari. Za mu ga ita gwamnatin jihar Kaduna da aka amfani da addini aka zaɓe ta, za mu ga nawa za ta aiko masallacin nan. Za mu ga wayannan 'yan takarkarin da duk suke neman 'yan siyasan nan, 'yan jam'iyyun nan, za mu zira wa kowa ido, za mu ga nawa za su kawo ma ɗakin Allah a gina. In har za mu zo mu tsaya mu ce a zaɓe ku kuma da sunan addini, amma in irin wannan aikin ya taso ba ku, to mu wala ba ku da wani amfani a gurinmu, dan mu ba wata alfarma da kuke mana, kuma ba wani abu da muke nema a gurinku. Wannan ita ce magana. In kuma akwai wani da ya sanya mana wata alfarma ko muna neman wani abu a gurin shi, ya zo ya faɗa. To in ba kwa mana wata alfarma, ba ma neman komai a gurin ku, aikin addini zai taso mu ce ku zo ku yi, ba kwa iya, to me amfanin mu a gurin ku? So in har ba iya yin irin wannan ba, to kar wani malami ya je gobe ya sa rigar addini ka zo kana so ka yaudari mutane da ita. Yawa, wannan shine. Kuɗin nan ba naku ba ne, ba na iyayenku ba ne, na al'umma ne. Al'umman nan kuma tana da wa? To a kawo a gina ɗakin Allah da makarantar da 'ya'yan al'umma za su yi karatu. Wannan shine saƙonmu. Saboda haka mun faɗa, Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Alaikum assalam. Magana ta ƙarshe sai maganar canji. Daga jiya zuwa yau, na yi magana ɗazu da safe a shirin Barka da Safiya da ne. Wasu gurare tun daga jiya 23 ku da yau da aka waye gari 20 da nawa, sun daina karɓar tsohon kuɗi. Daga lokacin da gwamnati ta sanar ta ce za ta buga sabon kuɗi, wannan zai daina aiki. Tun daga wannan ranar ya kamata a ce an sako sababbin kuɗin nan da yawa yana hannun mutane, ana janye wa'annan wa. To har yanzu fa maganar da nake, wallahi babu sababbin kuɗin ko a banki. Galibin inda ka fi samu ma shine in ka je POS, wannan ATM. ATM nawa ake ɗauka a ciki? Yana da ƙa'ida. A ina ATM ɗin ko? To yanzu matsalar da za ta faru yanzu daga yau 24 zuwa 20 da 31 ga wata, in ya zamanto duk wanda zai je sai abu babu sabon kuɗi a hannun shi, wanda za ka sai abu ba zai karɓa ba. Na rantse da Allah an ƙara wargaza tattalin arzikin Najeriya a cikin waɗannan kwanakin. Wannan ita ce maganar da muka daɗe muna yi wata 3. Ka zo kana maganar al'umma za ta shiga masifa, wani yana faɗa maka waye ka zo kana magana akan fil ɗin da ba fil ɗinka ba. Lillahi wa rasuli fa. Bayan maganan nan, abin nan ya taɓa faruwa a baya. Jiyan na gani da idona wasu a banki suke sallar jam'i a cikin banki. Malamai, ina maganan nan cewa al'umma ku tana cikin masifa da bala'in da yanzu ya kai a cikin banki ake sallar jam'i. Amma wani wai yana maganan wai dan me zaka zo wai duk abin da ya faru sai kaya magana, shi kuma ya ƙi yin magana fa. Eh, saboda haka daga yau 24, ma dama tsarin nan ba canza ba, aka tafi a haka, za ka je kana buƙatar ka sai abu, wanda za ka siya abu a gurin shi ba zai karɓi tsohon kuɗi ba, kai kuma ba ka da me sabon kuɗi, to tarihi zai maimaita kansa kamar yadda Malam Albani ya faɗa. Irin baƙar yunwar da aka yi, daga nan aka ƙirƙiri kunu da yamma da awara. Billahi lazi sai tarihi ya sake maimaita kansa kwanan nan.
Ya ma ce ba zai ƙara ba.
Saboda haka mu yanzu mun faɗa, al'umma kuma yanzu sai su jira yanzu daga yau 24, 25, nan da kwanaki mu ga me zai faru. Duk wanda Allah ya sa yana da tarin kuɗi a hannunsa, Ni dai dama ji ina ganin ko 13,000 ne a hannuna. Yawa, kaga wannan ko na asarar ta ba komai. To yanzu za mu jira mu gani daga nan. Dan yanzu kana kallon ga mutane nan da jakunkunan kuɗi sun tafi banki, kuɗin ya kasa me. To wannan ne zaka zo ka ce kuma ya buɗe shagon shi ya ci gaba da siyan muku da kaya, ku kuna ba shi tsofaffin kuɗi, ya je ba a karɓa ba, shi ya asara. Ai kaga dole sai dai ya rufe shagon, ko kuwa in ka zo kana da sabon kuɗi ya siya, in babu shi kenan. To da haka mu yanzu mun riga mun faɗa, a jira kuma nan da kwana 7 ɗin a gani, da wanda suka ce muna magana akan fil ɗin da ba namu ba, da wanda suka ce da abin da ya faru sai mun yi magana, da wanda suka ce, da wanda suka soke mu, da wanda ma suka ce maganganun da muke kuɗi aka ba mu muke, duk a jira. Fantadiru inna ma'akum minal muntazirina. A je a jira a gani, za a ga kwana 7 ɗin nan da ta rage me zai faru. Allah ya sa mu dace.
Kano ma an ce sun daina ansa tun jiya.
Tun ji ai na faɗa maka. Jiya na yi magana da wani ɗan uwa yana umara, ya tafi ya bar iyalin shi, ya bar mata kuɗi ce cefa ne. Yanzu in ta aika yara su je su siyo mata abu, duk shagon da ta je sai ta ce, sai a ce ma yaranta ba za a karɓi kuɗin ba. To da shi ma mai shago yana jin tsoron ya karɓi kuɗin su zama masa mai asara. Allah ya sa mu dace. Wa bi hadal qadri kifaya. Wa alaikum assalam.
Yanzu wata baiwa Allah take magana daga Saudiya, wata Fatima. Daga su dai Allah ya sama suke, saboda ga su can da kuɗi, kuɗin Najeriya a can a jirge. Ƙirƙiri suna so ma a yadda za a yi su can masu canjin a can, su sun ce ba su karɓa.
Allah ya kiyaye. A wa bi hadal qadri kifaya. Wai sai dan uwa yana maganan ɗalibai
Yake gaya mana a duniya ƙasa ɗaya ce ta taɓa kwatanta wannan abin da Najeriya ta yi, ita ce Indiya. Kuma ita ma tun da ta kwatanta sai yanzu take ƙoƙarin ma ta farfaɗo.
To.
Ta faɗi warwas.
Wannan abin da malamin da yake faɗa, wancan lokacin da aka yi wancan canjin, irin wannan matsalar ta faru. Akwai wanda kuɗaɗen su na halal ne. Duk wanda ke zuwa Saudiya zai faɗa maka da za ka ga kuɗaɗen ƙasashe na duniya ana karɓa, amma banda kuɗin Najeriya. Saboda yanzu idan ka je ka karɓa a matsayinka na ɗan canji, aka zo aka yi wannan canjin, yanzu ta zo ta ratsa da ka, waye hasara? Akwai mutumin da an ce a wancan lokacin yana da buhuhunan kuɗi, ya ji labari ya ɗauko ya taho da su Najeriya za a yi canji. A airport aka kama shi, aka ce sato kuɗin yi, a tsare ya mutu. Kuɗinka baka abin nan ba. Saboda haka duk ƙasa idan za a yi canjin kuɗi, in an sanar, za ka ga ana sako sababbi, ana janye tsofaffin a hankali har a nemi tsofaffin a yi mai a rasa. Jonathan mai marfa ba ya canjin kuɗi ba? Dan Allah, da ya yi canjin kuɗi, wannan method ɗin shi ya bi. Method ɗin da kun gwada kun ga yana da matsala, dan me za a zo a maimaita shi idan al'umma da jama'a ke nufi da alheri? Amma yanzu wani ba dama yanzu kai magana ka ce a matsayin Jonathan na wanda ba musulmi ba ya kwatanta method ɗin da ya fi na musulmi a wannan tsarin, wani sai ya zage ka. To ka je ka yi zagi, in ka ga dama ka ce daga yau na yarda na bin musulunci saboda wannan, amma ai jikinka zai faɗa ma ko ba shi kenan ba. Haka ya kamata a ce an yi, kuma mun ba da shawarwarin nan, mun ce ga yadda ya kamata a yi, amma ka zo kana magana, wani yana cewa wai kana magana akan fil ɗin da ba fil ɗinka ba. Allah subhanahu wata'ala ya mana tofiki. Saboda haka akwai ɗan uwa da yake cewa ɗalibai sun gama karatu a nan, sun gama jarrabawa, ɗaliban da ke foli suna buƙatar addu'a. Ita kanta folin nan yanzu duk kwatas ɗinsu fa yanzu an sayar da shi fa. Duk wani kwatas da ka sani na foli, in dai ba wanda ke cikin foli ba, yanzu an sayar da shi ba. Saboda haka ba kowa ya san wannan ba. Ni an kawo min takardun tun kafin a siyar, ana rigimar cewa za a siyar, yanzu an zo an siyar. Allah ya sa mu dace. Saboda haka ƙasa ce ga ta nan tana cikin matsala rakwacab. Wata matsalar ma habba ma ka so ka santa, kai da baka santa ba yafi maka zama alheri akan mu da muka santa. Dan ba duk abin da muka sani ba za mu iya zuwa gurin karatu mu faɗa. Wani abun mun san shi, mu muka san shi, mun ya shafa. Haka kuma za mu bar duniya, har mu bar duniya ba za mu zo gurin karatu mu faɗe shi ba, dan babu maslaha mu faɗe shi. Saboda haka ɗalibai sun yi jarabawa sun gama, suna buƙatar addu'a.
Allah ya sanya albarka a karatunsu, Allah kuma ya yi riko da hannunsu ya ɗora su akan daidai. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.